Matasa da siyasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in nake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi duba kan al'amuran bunƙasa harkokin demokuraɗiyya tare da ƙoƙarin tabbatar da kyakkyawan shugabanci a tsakanin al'umma. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako za mu duba yadda matasa ke da ruwa da tsaki wajen tafikar da harkokin siyasa a Najeriya. Haka kuma za mu ji yadda matasan suke zama wani jigo wajen haɓakar sharɓar roman demokradiyya, musamman bayan kafa gwamnati. A wannan makon ma mun leƙa wasu daga cikin makarantun sakandaren jihar Kano domin ganin yadda suke ƙoƙarin samar da demokradiyya tun daga tushe. Amma yanzu Firdaus Usman ta shirya tsaf domin karanto muku wasu daga cikin saƙonnin da kuke wallafawa a shafinmu na Facebook.
Za mu fara karanto ra'ayin naku da saƙon Abdul Ɗan Shila, wanda yake cewa gudunmawa da ɗaliban sakandare za su iya bayarwa a siyasar ƙasar nan bai wuce dai su yi karatu sosai ba domin samun hikimar kawo sauyi a siyasa da zamantakewa. Inda ra'ayin Ibrahim Magaji shi ma ya ce gaskiya ɗaliban sakandare suna da gudunmawar da za su iya bayarwa a harkar siyasa, kamar sauye-sauye a harkar siyasar ƙasar mu. Salam, ina ganin gudunmawar da ɗaliban sakandare za su iya bayarwa a ƙasar nan bai wuce gwamnati ta daɗa bunƙasa musu ilimi ba a ƙasar nan. Saƙo daga Shu'aibu Angon Dawo. Salam, ine muku fatan alkhairi. A gaskiya matasa an bar mu a baya a harkar siyasa, duk da cewar mu ne tushen assasa ci gaban siyasa. Kuma matashi ɗan sakandare yana ɗaya daga cikin tushen siyasar ƙasar nan. Ra'ayin Masi Z ɗan Maje kenan. Inda Haidar S. Ahmad ɗan Goro ya ce hakika za mu ba da gudunmawa sosai. Za mu karkare da saƙon Abdullahi Zakari Ruruwai, wanda yake cewa masha Allah, gaskiya yara 'yan sakandare za su iya bayar da gudunmawa sosai a siyasar Najeriya.
To an gaishe ki Firdausi. Duba da yadda mafi yawan ƙasashe fiye da rabin al'ummarta sukan kasance matasa ne, waɗanda wasu daga cikinsu ke da tunanin yadda za su shigar da kansu cikin al'amuran siyasa, musamman ta yadda al'ummarsu za su ci gajiyar roman demokradiyya. Wasu daga cikin matasan ƙasashe da dama kan yi ƙoƙari wajen bibiyar alƙawuran da aka yi musu, musamman lokacin yaƙin neman zaɓe, ta hanyar kafa kansu ko kuma samar da ƙungiya da za su ke bibiyar alƙawuran da aka yi musu. Sai dai kuma ana ganin har yanzu akwai wasu matasan da ke da ƙarancin sanin yadda za su yi ƙoƙari wajen ganin al'ummominsu sun carɓi roman demokradiyya. Matasa dai a yanzu na buƙatar cikakkiyar wayewa kan yadda suke da rawar takawa cikin tafikar da harkokin siyasa a matakai daban-daban, ta yadda za su bayar da tasu gudunmawar ta hanyar sauya tunanin 'yan uwansu matasa da kuma ƙara wayar musu da kai kan yadda za su samo wa al'ummarsu mafita wajen sharɓar roman demokuraɗiyyar. Hatta a wurare mabambanta ko kuma cikin unguwanni, sautari matasa kan sama wa kansu majalisa ko kuma wata mahaɗa domin dai tattauna al'amuransu na duniya. To amma ko me zai sa matasan ba za su yi amfani da wannan dama ba domin tattauna ci gaban unguwanninsu? Wannan dai wata ayar tambaya ce da ya kamata mu tambayi kanmu a matsayinmu na matasa, baya ga ƙalubalen da ke gabanmu, na me muke tunanin yi wa unguwanninmu ta fuskar ci gaba, ko kuma wace dama ke gare mu wajen kawo wa yankunan namu ci gaba. Irin waɗannan tambayoyi ya kamata a ce kowane matashi ya tambayi kansa, idan yana yi ya ƙara zage damtse, idan kuma baya yi ya fara ƙoƙarin tunanin yadda zai yi. Domin kuwa ta haka ne matasan za su iya gwada wa kansu nauyi wajen iya tafikar da shugabancin al'umma. Sanin kowa ne dukkanin siyasar duniya tana tafiya ne akan babin tallafawa al'umma, ta yadda hakan za ta kasance wata wukar ƙugu da al'ummar za su duba domin zaɓen wanda zai wakilce su.
Wannan ta sa kowace al'umma ke takama da matasa wajen haɓakar siyasa da ma dukkanin wani ci gaban al'ummar, domin kuwa ana ganin matasa suke da damar samar da sauyi mai amfani ta hanyar yin duk abin da ya kamata domin ganin al'ummar su ta samu ci gaba. A nan Kano, ƙungiyar Ƙaura Goje for Democracy ƙungiya ce da suka bayyana cewa sun kafa ta ne domin nemo wa yankunan su makoma, musamman bibiyar alƙawuran da 'yan siyasa suka yi musu lokacin yaƙin neman zaɓe.
Sunana Comrade Ilyasu Wakili Kaura Goje, kuma ni ne sakatare na ƙungiyar Kaura Goje Media for Democracy. Da Hausa dai ƙungiya ce wadda take motsi akan siyasa ta yadda za ta wayar da kan al'umma ta hanyar da za a zaɓar da shugabanci na gari.
Watakila mai sauraro zai san ya san menene makasudin kafa ita kanta wannan ƙungiya, duba da ana magana ne akan demokradiyya da kuma samar da shugabanci na gari kuma a tsakanin matasa.
To babu shakka wannan ƙungiya da kaji tana ansa suna Kaura Goje, a zahiri ba Kaura Goje take ba, an kirkire ta ne a Kaura Goje. Tana amo ne da arewacin Najeriya ba ma Kano ba. Dalili ko shine muna ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan wannan jagaliyar. A matsayinka na matashi ya kamata ka daina ansa sunanka a matsayin dan jagaliya. Lokaci ya yanzu muna karni duniya, muna karni na 21 ne a duniya. So ya kamata mu matasa mu farka, mu waye, mu buɗe idon mu, mu san cewa wannan harka ta jagaliya ita ce take ja mana dukkan wani matsala da take faruwa. Yana da alaka da jagaliyanci da rashin ilimi da rashin aikin yi. Yau da a ce matasan mu yanda muke bi lungu da sako muna wayar da kan al'umma, mutane za su anshi abin 100%. Ina tabbatar maka da cewa to arewa za a waye gari babu inda ya kai mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma arziki mai dorewa. Idan aka ce yau an waye gari matashin da ke tafiya ya ji ya bi dan siyasar da zai wuni a kansa ya bashi ₦150 domin ya sai garau garau, ko kuma an baka kuɗi da yawa ₦500 biyar, ₦500, me za ta yi ma? Za sahihan mutanen da ya kamata a ce ka zaɓa domin su kula da rayuwarka da kai kanka a matsayinka na matashi, me yasa ba za ka koma makaranta?
Amma yana ganin kamar su matasan ne suke ja baya wajen shiga harkokin siyasar a dama da su.
Wannan shine dalilin da yasa kafa wannan ƙungiya domin wayar da kan al'umma lungu da sako. Muna wayar da kan al'umma, muna shiga kafafen yada labarai. Shi yasa na biya ma muna kamsa Kaura Goje ne. Akwai dalilin da yasa muke cewa Kaura Goje Media for Democracy, amma lokaci yayi da za mu koma Arewa Youth Media for Democracy. Wannan ajanda tana ƙasa. Mun fara da Kaura Goje ne ba don komai ba saboda gida muna so mu kafa background ne, mu samu kafa harsashi a gida wanda idan muka tashi muka yi tsiri to fa arewacin Najeriya za a dinga jin mu.
Wato nan gaba kaɗan kenan ƙungiyar za ta zama ƙungiyar matasa ko wayar da kan matasa kan abin da ya shafi wato zaɓen al'umma na gari.
Wannan ƙungiya ce ta wayar da kan matasa na arewacin Najeriya kan zaɓar shugaba na gari da kuma gujewa jakaliya domin fadawa kangin da za a zo ana da na sani. To amma kuma akwai dalilin da yake sa matasan mu suke sauka daga irin wannan shoulder su koma wani. Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam bisa kyakkyawar halitta. Bai kamata a ce mu muna matasa kuma mu dinga sauka daga wannan layin. Saboda rayuwa da kake gani zango uku ce. Zango na farko shine zangon yarinta lokacin da aka haifi mutum. Zango na biyu shine zangon samartaka. To babu wani zango a duniya da yake da riba da muhimmanci irin wannan zangon. Shine zangon yarinta da samartaka da matasantaka. So muna kan wannan gabar da yake kiran matasa 'yan arewacin Najeriya da 'yan Kano da kuma 'yan mazaɓar Kaura da sauran mazaɓu cewar ya kamata fa lokacin yayi da muke kira a farka domin a samar da shugabanci na gari. Kiran 'yan uwana matasa da babban murya ba don komai ba saboda matashi shine kashin bayan al'umma. We are the backbone of the society around the world. Duk inda ka je duniya zaka ga matashi ne ke motsi. Da al'ummar da ta waye gari ba ta da matasa su ta shiga uku ta lalace. Dan haka ina kira ga matasan mu ta yadda za mu samar da shugabanni na gari, mu gane cewa lokaci yayi da za mu daina tura mota ta bule mu da hayaki. A matsayina na matashi dan uwa, a matsayinka na matashi, ka zo na zo ki zo mu haɗu. Duk al'ummar da aka ce babu matashi to wannan al'ummar ruguzajjiya ce, saboda matashi shi yake yin duk wani abu da ka sani. Duk al'ummar da take da matasa to ta samu san barka, sai dai in matasan ba su farka ba. Wannan ne yasa muke kira ga matasan, dan Allah dan Annabi mu fito mana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Me zai gagare mu? Babu wani abu wanda ba zai gagare mu ba. Duk abin da muka sa a gaba za mu gama da shi. Dan haka mu kasance masu ajanda, musamman a harkar siyasa. Duk ɗan siyasan da ya zo mu duba me yayi a unguwarsa, me kai mana a ƙasa. Za mu fara bincika, shin a gidanka ma me kai, shin kana makwautanka ma kana ba su haƙƙin su?
Amma su kansu matasan watakila da kana ganin idan su ma suka shigo aka dama da su ba su da wata gudunmawa da za su bayar, watakila ba a ce za a ɗauko wani daban ba, su da kansu matasan su fito a dama da su.
Dama doka ƙasa ta bamu dama cewa ba a ce wai dole sai ka kai wani mataki a karatu, ka kai digiri ko kuma dakta ko kuma PhD sannan zaka tsaya takarar siyasa ba. Wannan babu shi. Magana aka yi cewa in ka kai shekarun da ake buƙata na balaga, sannan kuma ka kammala karatu na secondary school, kana da damar da zaka fito ka tsaya a matsayinka na matashi, saboda kai ne mai jini a jiki, kai kake shiga lungu da sako, kake motsi, ka san yadda zaka biya bukatun al'ummarka.
Ka dawo wannan ƙungiyar taka ta Kaura Goje Media for Democracy, a matsayin ku na 'yan ƙungiya kuma matasa, mai sauraro musamman in ɓangaren ka za su so su ji wanda ci gaba wa kawo yankin ku.
To alhamdulillah, a kafa wannan ƙungiya akalla kusan shekara ɗaya kenan, amma ina gaya ma cewa ba ma iya Kaura Goje ba ko Gama ko sauran ala a Nasarawa amman ma ake ji.
Mu 'yan siyasa ne na kai zaune, ba 'yan siyasa ne na kai tsaye ba. Dalilin da yasa na faɗa haka shine ba mu da wani ɓangare da za mu ce muna fati kaza. Muna wayar da kan mutane lungu da sako. Ko mobilization da muke fita duk sati, akalla yanzu mun kai sati 5 muna fita mobilization. Muna bibiyar sahun 'yan majalisar da suka zo suka tattara mu, suka tara mu, suka yi mana jawabi kuma muka rubuta, suka yi mana alƙawarurruka cewa za su yi mana kaza, za su yi mana kaza. Hakan muka ji yunkura, muka yi asibanci, muka je muka tsaya, muka kafa, muka ɗare a bakin akwati. An wayi gari kuma yau alƙawuran da aka mana an manta da mu. Shi yasa muke bibiya. Muna bibiyar ayyuka na 'yan siyasa da suke zuwa suna mana alƙawari. Yana ɗaya daga cikin ayyukan da muke bibiya domin a gudu tare a tsira tare.
Baya ga nan, su kansu matasan na da muhimmiyar rawar takawa wajen tabbatar da shugabanci na gari, domin kuwa idan muka yi duba ga wasu ƙasashe na ƙoƙari matuƙa wajen saka matasa a gaba su kuma bayar da tasu gudunmawar a cikin tsarin tafikar da shugabanci. Waɗancan ƙasashe dai suna ganin yadda matasan ke taka rawa wajen samawa yankunan su ci gaba. Kazalika, a ɓangarorin da suka ci gaba, kyakkyawan shugabanci shine wanda al'umma ke da ruwa da tsaki wajen tafikar da shi ta hanyar jin ra'ayoyinsu yayin yanke duk wani abu da ya shafi al'ummar. A nan ƙasa Najeriya ma ana ganin matasan ƙasar na da rawar takawa wajen gudanar da al'amuran shugabancinta, sai dai kuma har yanzu ana ganin akwai ƙarancin matasan a cikin al'amuran shugabancin ƙasar, wanda masana ke cewa matasan na da rawar takawa matuƙa musamman ta fuskar kawo sauyi a tsakanin 'yan uwansu matasan. Comrade Ishaq Gandun Albasa na daga cikin matasa kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ce matuƙar matasan za su farka to babu makawa za su samar da shugabanci na gari.
Matashi kusan shine gishiri na tafiyar siyasa kowanne irin ɗan siyasa. Idan babu matashi, babu wata siyasa da za ta riƙa yin motsi a ƙasar nan. Su manya su ne direbobi, amma ina mai tabbatar maka su matasa su ne fasinjoji. Idan yau kana direba, kana da mota, baka da fasinja, sai dai ka ajiye ta.
Wato dai dole sai da su.
Dole sai da su. Su ne waɗanda suke motsa ta, su ne suke ƙoƙarin su ga an tabbatar da nasarar shugabanci a kowanne janibi. Ina da misali, ko a ƙasar nan, ko a jiha, ko a ƙananan hukumomi, matasa su ne suke yin wannan ƙoƙarin. Sai dai kawai illa dai abin da ke damun matasa a yanzu shine idan an cin magaci kuma ba sa iya cin moriyar siyasa kamar yadda suka ba ta gudunmuwa. Ita ba ta iya biyan su kamar yadda su suka tura ta, ita kuma ba ta dawowa ta ba su.
Wato tura mota suke tana bulis kenan da hayaki.
Da hayaki har da ƙura ma abin da ke faruwa kenan. To amma shi matashi abin da ya fi buƙata a siyasa, abin da ya fi buƙata shine ilimi. Su kuma manyan nan sun fahimci cewa idan aka ba matashi ilimi, ya fahimci ilimi, to ina mai tabbatar maka abin da suke masa ba za su riƙe masa ba.
Amma ba za a iya cewa kamar laifin matasan ba ne watakila da ba sa shiga cikin siyasar a dama da su.
An baka, an tabbatar maka da cewa kana da muhimmanci, ka tura a tafi da kai, amma kuma an iya da ka fahimci cewa kai kuma idan an cimma gacin menene abin da za a yi maka kai ma ka gino. Abu ne guda uku ko huɗu. Na fara da na farko, ilimi shine abin da matashi yake buƙata idan an cimma gaci a siyasa. Na biyu shine kiwon lafiya. Na uku shine hanyoyi. Amma idan an tashi, abin da su 'yan siyasa suke yi shine su mai da hankali akan harkar hanyoyi, saboda a nan ne suke samun tagomashi. Waɗannan muhimman abubuwan guda biyu shine bature ke cewa priority. Sai su bar su, sai su tafi na ƙarshe, domin a wannan ƙadamin shine suke samun abin da za su cika a aljihunsu. Kada ka daɗa, kada ka rage, wannan shine.
Amma misali su kansu matasan a yanzu wace rawa za su iya takawa, duba da batu ake yi na cewa ba lallai sai ka kai wani mataki a ilimi ba za ka iya shiga cikin harkokin siyasa a dama da kai? Babu wata rawa da matasan za su iya takawa a yanzu?
Suna da rawar da za su taka, amma kuma an ƙi musu kiɗan da za su fito su yi wannan rawar. Abin da nake nufi, kaga duk a matsayinka na matashi yau, dukkan da kake da shi a siyasa, idan za ka fito sai ka taka wata matattakala, sai kana da ubangida. Wannan matattakala ita ce take kashe dukkan wani matashi ɗan siyasa. Sai kana da ubangida. Shi kuma ubangidan nan idan kana ma da shi, babban abin da yake lura, shin za ka yi masa abin da yake so ko daidai ne ko ba daidai ba ne a siyasa, za ka yi masa biyayyar Ta zaizai. Idan ba za ka yi masa wannan biyayya ba, dukkan ka zai take kai ya ɗauko wanda zai masa wancan biyayya. Kuma idan aka ba matashi dama, ina mai tabbatar maka zai yi abin da za a yi na san barka.
Amma su matasan ba za su yi tunani isu isu ba ko a karan kansu watakila ɗan irin majalisu da suke zama ko wani wuraren zama haka da kansu su ce bari su ƙirƙiri wata ƙungiya ko wani abu da suke ganin za su iya ciyar da al'ummar su gaba?
Wannan abu ne mai kyau matasa mu haɗa kai, mu iya fahimtar me yake faruwa. Kada ka manta, sai fa ka san kana da cuta sannan kake neman maganinta. Amma har yanzu matasan mu an ƙi yadda mu san wannan cutar da take damun mu.
Amma wannan ba laifin matasan ba ne, tunda su ne suna kamar gaza wayewa akan wannan batun.
An nuna cewa kai matashi idan kana gidan wane, da haka kada ma kai mu'amala da matashi na gidan wane. Idan kana wannan jam'iyya, wannan jam'iyya ba ta ka wuce. Akwai wani abu da nake karanta, dan wata jam'iyya ya fito yana ganin yana faɗa alkhairin dan wata jam'iyya. Daga ciki wasu suka fito suna challenging din shi, mu ba wannan abu wanda kaga ai na ƙasa ne a siyasance.
Yanzu idan misali matasa suna so watakila su kawo sauyi, ya ya kamata su yi kenan?
Abu na farko, sai mu koma mu fahimci kanmu, harka ta ilimi. Sai ka san kanka, ka san kana da muhimmanci, kana da irin gudunmuwa da zaka bayar a duk tsarin abin da kake. Sai ka yarda cewa kana da muhimmanci sannan zaka yi tunanin abin da ya kamata ka tsara. Na farko mu san kanmu, mu yadda cewa fa mu ne waɗanda idan babu mu babu abin da zai tasiri. Abu na biyu, mu yi ƙoƙari duk wanda muka san cewa da gaske yake, ba wanda zai fito ya faɗa a baki ba, wanda muka tabbatar da gaske yake, mu yi ƙoƙari a duk inda yake, kowace jam'iyya yake, mu cire bambancin jam'iyyu, a zo a haɗu mu kalli irin matsalolin da suke damun al'umma. Kaga kenan haɗin kai kenan, sai mun haɗa kanmu. Bayan mun haɗa kai sannan mu fito da wata ƙungiya, kamar magana da ka fara daga farko. Ƙungiyar nan ba ta kallon cewa wai jam'iyya kaza ko me, a'a, abin da ake kalla cutar da take damu mu al'umma, nemi mafita. Abu na uku shine neman mafita. Mafitan nan mu tsara ta kafin ka je ofis ya kasance cewa kana da tsari, shine abin da ake kira blueprint. Kana da tsarin abin da kuke so ku cimma na matasa. Wala Allah akwai matsala ta kaza, ita za mu fara tunkara, daga ita sai kaza. Yanda ko da ba ma wajen nan ko kuma kai baka wajen nan, wanda ya zo zai ga cewa ga tsarin da ake kai.
Kenan matasa musamman a nan arewacin Najeriya ko a jihar Kano da sauran wurare da za su farka kenan za su kasance kamar su ne waɗanda za su kawo sauyi.
Wannan magana haka take. Idan ka tuna tun lokacin su Sardauna abin da ya faru, da aka gina matasan aka sa su akan tsari, aka ba su tsarin da ake so su hau su ci gaba, matasa ne. Duk waɗanda suka sa matasa ne, haka abin ya riƙa tafiya.
Idan kuwa muka koma tushe, wato tun daga makaranta, ana ganin na daga cikin manufofin sanya aƙidar gudanar da shugabanci na gari ya saka a dukkan makarantun sakandare aka shigo da tsarin karatun ilimin gudanar da harkokin mulki, wato government ko kuma civic education, duka dai domin sanya wa ɗaliban aƙidar demokuraɗiyya da cusa musu kwaɗayin gudanar da shugabanci na gari. A shirye-shiryenmu da suka gabata, mun kawo muku yadda wasu makarantun sakandare a nan jihar Kano ke gudanar da tasu demokuraɗiyyar, inda a wannan makon ma shirin Matasa da Siyasa ya ziyarci wata makarantar sakandare mai suna Umar bin Khattab da ke garin Ja'yan, inda mataimakin shugaban makarantar Malam Aminu Garba Abubakar ya yi mana bayanin hanyoyin da suke bi wajen fitar da shugabancin ɗalibai, wanda ya ce suna ƙoƙarin sanya wa ɗaliban kishin demokuraɗiyya.
To magana ta gaskiya, ɗalibai mukan ba su dama, musamman idan za mu yi zaɓen prefect ko montoci, mukan ba su dama da kansu zaɓi kamar mutum uku ko huɗu. Bayan mun sun zaɓa, sai ko mu ce musu to kamar misali a monta, sai mu zo mu ce musu a cikin waɗannan mutum hudun, so da aka samu takarda, kowanne yaro ya koma gefe ya rubuta sunan wanda yake so. Idan ya rubuta sunan wanda yake so, to kowanne a cikin can zai zaɓo mana wakilinsa wanda zai zo, za a tara wannan rubutu da suka yi yara, agent kenan. Yauwa, yaran sai su zo, idan an buɗe sunan wanda aka rubuta agent ɗinsa sai a miƙa masa, shi ma wannan sai a miƙa masa, da haka da haka har mu gama irgawa. Wanda ya samu ƙuri'a mafi yawa to shine monta a wannan class ɗin, wanda ya zo na biyu shine kuma mataimakinsa. So da haka shi kuma na uku sai mu bashi haƙuri, idan wani abu ya zo dama sai a ci gaba da gudanar da.
Amma watakila kafin a kai ga nan ko kafin a kai ga yin wannan zaɓen, kuna bin wasu.
Hanyoyi ne ko kuma su ɗaliban sukan bi wasu hanyoyi ne wajen ganin cewa na je na samu haɗin kai da su wani in zaɓe ya zo su rubuta sunana ko su zaɓe ni?
E to su galiban ɗalibai sukan bi ɗalibi wanda suka ga mai ƙoƙari ne da jajircewa wajen ya zo makaranta da wuri, kula da duti na makaranta da ba malamai mutuntawa. Galiban yaran sun fi kaɗa masa ƙuri'a irin waɗannan yaran.
Su ba sa yin kamfen ke?
Ba sa yin kamfen, amma su a hankalsu suna kallon wane ne ya fi tsayawa serious a makaranta, wanda zai kare musu haƙƙinsu, wanda kuma in wani abu ne ko malamai ba sa shiga aji shi yake ɗan ƙoƙarin ya je a nemo malamai su shiga. To za ga irin wannan yaran da kansu suka fi ba zaɓe kan kalla wane ne suka zaɓo. Idan mun kalli cancantarsa mukan ba su dama su ci gaba, domin mai mu malamai muna sa ido mu kalli abin da yaran suke gudanarwa. Duk lokacin da suka zaɓo mutum haziki, kuma mukan ba su dama su gudanar da abin da mai.
Amma wataƙila idan suka yi zaɓen kuma bai dace da naku ra'ayin ba yake?
Galiban kuma ikon Allah za ga cewa duk wanda suka zaɓo za ga wallahi yana da wannan jajircewar da muka faɗa. Su ma sukan duba wannan nagarta kafin su yi su zaɓa.
Kuna yin sa ne domin kawai su kansu ɗaliban su san da yadda ake rayuwa, ko kuma domin wataƙila tunda tsarin demokaradiyya muke ɗabbaka tsarin demokaradiyya, ko kuma ya abin yake?
A to su abin da muke ba su wannan damar, yaran suna kallon yanda ko gaba mutum yana da ra'ayi, tunda akwai darussa da ake koya musu harkar kaman gamman, ana koya musu irin wannan da civic education. To kaga tun daga wannan an zo an yi musu bayani, kuma gashi da kansu za su zo su ne gabatar da zaɓen mai wanda suke so ya wakilce su na cikin gida. Tabbaka tsarin demokaradiyya.
Kenan misali a yanzu haka za a iya cewa wannan makaranta ta ku kusan waɗancan hanyoyi take bi ta fitar da shugabancinta na ɗalibai.
Gaskiya ne, mukan bi wannan shugaban nan hanya domin mu zaɓi abin da wanda suka ya cancanta nan da kansu, kaga in ya ba su umarni za su bi shi. Amma an mu mun ƙarfafa musu suka zaɓi wanda ba sa so, to kaga in ya ba da umarni ma ba za su yi ne, ba za su bi shi ba. To wannan dalilin yasa muke ƙyale su su zaɓa da kansu, don mu ma mu samu gudanar da makaranta cikin kwanciyar hankali.
Ga misali, wani kira za a yi ga ragowar su kansu makarantu irin wannan naku na sakandare na gabatar da irin waɗancan abu na baiwa ɗalibai dama domin dai ƙara ɗabbaka wato demokradiyya tun daga tushe, ko kuma cusawa ɗaliban aƙidar demokradiyya?
To gaskiya muna ganin wannan shine hanyar da ya kamata su malamai na makarantu su dinga barin yara da kansu zaɓi wanda za su wakilce su, domin shine zai ɗauko tun daga ƙasa, kaga su zaɓi wanda suke so ya wakilce su kuma ya shugabance su.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin matasa da siyasa na wannan mako ya kammala a madadin dukkanin abokan aiki, musamman jagoran shirin Muzammil Ibrahim ya kasai, sai shugaban sashen shirye-shirye ta da na FM Asma'u Sadiq, dukkaninmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu. Ni dai sunana Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa mu kasance tare mako mai zuwa.